Wayyo Allah na. Jama'a, ina cikin wani hali. Ina cikin wani hali.
Amma na farko dai ba mu santa sosai ba, ba mu ma santa ba. To tun da ba mu santa ba, ai kun ga ba mu da ma'auni da za mu ce za ta iya wannan.
G-Fresh ya kama Sadiya Haruna da kwarto. Ashe Ganduje ne ya zuga Tinubu aka cire sunan Maryam Shetty a matsayin minista. Rikici ya ɓarke a TikTok yanzu haka, labarai da ɗume-ɗuminsa yana fito mana cewa G-Fresh dai ya kama matarsa da wani wai bestie, inda ya fito ya bayyana a shafinsa na Twitter da kuma shafinsa na TikTok da ma Facebook baki ɗaya. Yanzu dai haka G-Fresh ya anta ya cakwakiya, inda yanzu haka tsabar zuciyarsa da ta buga sanda aka kai shi asibiti, inda wani faifan bidiyo da ya fito yake neman addu'an mutane, inda yake ikirarin cewa yanzu baya da uwa, baya da uba, matar ma baya da ita yanzu, inda mutane da yawa suka shiga tuhuma kan menene yake faruwa tsakanin G-Fresh da Sadiya Haruna. Ga dai bidiyoyin abubuwan da suka faru da kuma yanayin abubuwan da muka samo muku na labaran, sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa. Ku sha kallo lafiya.
Wayyo Allah na. Jama'a, ina cikin wani hali. Ina cikin wani hali. Ba ni da mahaifiyata ta rasu. Mahaifina ya rasu, ba ni da wanda zai kula da ni. Allah ya arzuta ni da mata ta gari. Tun safe ba ni da wanda zai kula da ni. Sai wasu 'yan mata ne, saboda 'yan uwana ba su san gidan da nake ba. Wayyo Allah na. Allah ka arzuta ni da mata ta gari. Allah ka bi mana haƙƙina, Allah ka arzuta ni da mata ta gari.
G-Fresh Alamin Kano State Material ya zo ya same ni ya min magana ta sirri, ya ce abin da kai bai dace ba, ka goge, mai faru? Na ce me faru? Yanzu ni shawaran ku nake duba, na goge ko kar na goge, me faru? Ciki duk madara, me faru? In goge, in goge, in goge, me faru? Bari in yi tunani tukunna.
To alhamdulillahi, to alhamdulillahi, yau jiki ya yi ƙarfi. Yauwa, jiya ko magana ba na yi. Jiya ko magana ba na yi, gani har na yi wanka ma zan tafi shagon salon ɗina in gaya yara na suke aiwatar da aikinsu yau. So alhamdulillahi, na son yi amfani da wannan damar in gode wa 'yan matan da suka bani gudunmawa jiya, wato ɗoki na gaggawa suka kawo mini. Yauwa, su suka kai na asibiti, suka kai ni aka kwantar da ni asibiti, suka bibbiya kuɗin duk abin da ma za a yi. 'Yan mata ne guda uku, ko in ce muku guda huɗu. Yauwa, ɗayar ban riƙe sunanta ba, ƙawar su Hafsat ce. Yauwa, so akwai Hafsat, akwai Aisha the Black Beauty, sannan akwai Baby Nice. Baby Nice ta yi mini ƙoƙari, ta yi mini halacci jiya, ta zo ta yi kujiba kujiba da ni. Yauwa, so alhamdulillahi, alhamdulillah. Sannan ni bana wa kowa nema da wani irin sharri ko wani menene. Kuma kun ga ina wani magana, ina wasa a social media, comedy ne. Yauwa, is my way out. Wasu suna hayya hayya, kai wawa ne, ba ku da hankali, ana yi tafi da a samu wawa. So shine ina son godiyan nan, sannan ina gode wa duka waɗannan 'yan matan da suka kula da ni, including Baby Nice. Baby Nice, she's a nice girl. And abin da nake so in sanar da ku shine, na ji matata tana hawa live tana dan wani kaza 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 kaza, menene menene, ni ban da menene. Ni fa ba zan fito, in nace zan fito in faɗi mai tai, na rantse da Allah sai kowa ya tsane ta shekara 10, sai kowa ya tsane ta shekara 10 in nace zan fito in faɗi. Amma daga wannan maganar ma ni ba zan ƙara wata magana ba. Yauwa, saboda kowa ya san ni ba na ƙazafi, ba na ƙarya, ba na kaza, ba na kaza. Yauwa, soyayya ce ta jani. Yauwa, in ma an ce mun wawa akan soyayya, na san soyayya ce ta jani. To amma in na fito na ce zan faɗi mai ta min akan wannan auren namu, za ku sha mamaki. Kuma har yanzu tana nan da igiyar aurenta uku. Yauwa, igiyar aurenta uku a kanta. Alhamdulillahi. Yauwa, sannan Allah ya shirye ta. Yauwa, Mai shiriwa ce, Allah ya shirye ta. Yawwa, ni dai na yi nan saboda magana ake ta kishi a me faru.
In ji ɓarawo, ga mu a hannun mata. Bismillah, kun ji wani test? Wayo! Wayo! Wayo, wallahi na.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine an gano cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine ya zuga Tinubu aka cire sunan Maryam Shetty daga cikin sahun ministoci. Yanzu dai haka wani faifan bidiyo ya fito da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda da bakin shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake bayyana dalilansa na yin ruwa da tsaki domin a cire sunan Maryam Shetty a matsayin minista. Ga dai bayanan nan abunda shi Ganduje ya faɗa ya kuma bayyana, sai ku ga jiye wa kunnanku kuma ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
To, wannan tambaya tana da muhimmanci domin ko baka tambaya ba, sannan sauran al'umma suna tambaya. In kuma ka duba a social media, wato shine kamar yayin da ake kenan yanzu a social media. To, babu shakka wajen naɗa ministoci, shugaban ƙasa yana da masu bashi shawara daga jihohi, daga kuma ƙasa gabaki ɗaya. Amma abin da ya faru shine, hakikanin gaskiya, shugaban ƙasa yana da iko ya ɗauki duk wanda yake so ya bashi minista, kuma yana da 'yancin ya tuntuɓi al'umma daga wannan jiha ɗin, domin su suka fi sanin al'umma wanda za su iya wannan aiki da ake so a basu. To, abin da ya faru shine, kasan a fada ko da yaushe akwai 'yan bani na iya. Kasan a fada ko da yaushe akwai 'yan tsukuni, me ake cewa, kun san Bafulatani, kutur tsoma. To, saboda haka wannan suna sai kawai muka gan shi daga sama. To, amma tunda mun san shugaban ƙasa yana da iko ya haka, mu kuma mabiyansa ne, kuma mun san al'amarin dimokuraɗiyya sai ka bi a hankali, sai ka yi haƙuri. Saboda haka sai mu ba mu ce me yasa aka yi haka ba. To, amma na farko dai ba mu santa sosai ba, ban ma santa ba. To, tun da kuma mu santa ba, ai kun ga babu da ma'auni da za mu ce za ta iya wannan aiki ko ba za ta iya wannan aiki ba. To, amma inda gidan gizon yake saƙa shine batun wato social media. Social media nan, kana zato ka yi abu ba wanda ya sani, sai ka gama kowa ma ashe ya sani. Wataƙila ma kai da kai abun ma an fi ka sanin kayi. Social media suka fara fitowa suna cewa, a wannan wane mai talakanta za ta iya wannan mulki? Kuma yanzu mutanen Kano har ma ta kai irin wannan ce za ta wakilci mutanen Kano? To, wannan sai ya kawo damuwa. Kun ga damuwan nan ba daga Ganduje ta zo ba, ba daga sauran jama'a ta zo ba, amma damuwa ta zo daga al'umma wanda suke da hange akan wannan al'amari. Saboda haka shugaban kasa shi kansa an nuna masa wannan abu, aka ce, ah, ya aka yi ne ga shi abin da ba ake faɗa fa. Shugaban kasa ya tambayi gwamna, tsohon gwamnan jihar Kano, shin kai ka ba da wannan suna? Na ce sausan ba ne na ba da wannan suna ba. Ya aka yi kaza da kaza? Na ce ni ma ban sani ba. Saboda haka akwai buƙata a canja. Na ce ƙwarai da gaske kuwa, domin mulki irin wannan na farko yana buƙata abin da ake kira integrity, dattako. Na biyu, yana buƙatar sani, ba bundun-bundun ba, awon igiya ba. Na uku, Yana buƙatar wace rawa ka taka a wajen tsaida wannan gwamnati a siyasance. Don ka auna waɗannan abubuwa guda biyu, to ai mu ya kamata a tambaya. In dai ana so a ba da wakilci daga jihar Kano, ko da wani ya ba da wata shawara daban, ba shakka ana iya ɗaukar shawara, amma sai a miƙo mana, domin ba mu muka san komai da komai ba. Akwai wani yana nan duk ya dace da wannan, amma ba mu san shi sosai da sosai ba. In wani ya faɗe shi aka kawo shi, daga faɗarsa muka ga ya dace, ai kaga mu ma dole mu ba da goyon bayan mu. To wannan ba haka ba ne. Saboda haka aka ba mu dama. Na farko dai wannan gurbi na mace ne. Na biyu, wannan mace kuma daga Kano. To mu kuma mun yi hulɗa da wanda suka dace irin wannan. Saboda haka muka ce to shikenan, sai mu duba mu gani. Na farko akwai mata wanda suka taimaka mana a wajen gudanar da gwamnati. Ita Dr. Mariya Mahmud Bunkure, kai daga jin Bunkure ka san daga ina take. Kai daga jin an ce dokta, za ka tambaya, doktan nan ta sadaka ce ko ta karatu ce? Doktan nan ta karatu ce. Shin doktan nan ta mece ce? Ta likitan ɗan adam ce, kuma ta yi kwamishina ilimi mai zurfi har na shekara 4 a jihar Kano. Kuma kudancin Kano ga irin nan suna ta kuka cewa ba a ɗaukar 'ya'yansu sosai da sosai a gudanar da mulkin jihar Kano. Duk da dai a lokacin mu mun ɗauki sakataren gwamnati, mun ɗauki kwamishinoni. To muka ce to ai wato don ba ma gwamnan jihar Kano ba za mu manta da siyasar jihar Kano ba. Saboda haka muka duba muka ga wannan mace ta zo daga kudancin Kano kuma suna buƙatar a ɗauki 'ya'yansu. Shine muka ba da sunan ita wannan Dr. Mariya. Yanzu haka tana can a majalisar dattijai ana tantance ta. To ka ji dalili tarihin wato yadda aka samu wannan canji kenan. Amma daɗin da nake yi shine a Kano ana nan ana murna saboda wannan canji da aka samu. Amma mu ba wai mun yi wannan bayani ba ne don mu ɓata wani, mun faɗi gaskiyar abin ne. Ba mu muka ba da wannan suna ba, amma tun da wancan aka babu mu santa sosai da sosai ba, mu ba ma cikin wanda suka ce bata dace ba ko kuma ta dace. Amma al'umma suka ce bata dace ba, mu kuma muka duba muka ga haka ɗin. Amma wannan ba yana nufin ba za a bata wani mukami ba, ba yana nufin ba za a bata wani mukami.
Ta ba da gudunmawa kenan.
Ta ba da gudunmawa daidai gwargwadonta. Amma kuma gudunmawa a yanzu kamar ɗaukar kaya ne, akwai ɗan dako, akwai kayan da ɗan dako zai ɗauka ne zan ɗauka. Amma idan ana magana shugabanci na ba ɗan dako za a ba ba. Saboda haka ta ba da daidai gwargwadon ta bayar, kuma in Allah ya yarda ita ma za a ba ta wani abu wanda ya dace da ita.